الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، musulmi ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yinin Juma'a, wanda kuma shine yini na 22 ga wannan wata na huɗu a Musulunci, Rabi'u Thani kenan, wanda hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446, wanda ya dace da 25 ga watan wato 10, miladiya shekara 2024, wanda da ƙarfin Allah muke a cikin wannan masallaci mai tarin albarka da ke wannan unguwa ta kan Mitizai, kuma wanda muna karatu ne a cikin littafin wato Minhaju Muslim, tafarkin mutum musulmi. Shi wannan littafin an ba shi suna da cewa hanyar musulmi wadda ya kamata ya bi ya rayu a kanta don ya samu aminci a duniya, ya samu tsira gobe alkiyama. Wanda kuma muna karatu ne a cikin wato ahkamil jana'iz, hukunce-hukunce da suka shafi jana'iza ko a ce gawa, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi ne akan gabata wato kafnul hariri, yin likkafani da tufafin alhariri, yin likkafani da alhariri, wanda karatun yana shafi wato ainihin 307 ne a littafi. Kenan kafnul harir, yin likkafani da alhariri. Alhariri tufa ce daga cikin tufafi wadda shari'ar Musulunci ta hana mutum musulmi namiji ya sa shi, amma an halitta ma mata su sa. Namiji yadda aka haramta mai sa zinariya, kuma haka aka haramta masa sa tufafin alhariri, sai dai ɗan abin da bai wuce wato ɗan yatsa huɗu ba, yatsa biyu ko uku ko huɗu, ɗan adadin da bai wuce haka ba aka ɗan gutsura sai a yi ma mutum kamar burode da shi, wannan babu matsala. Amma dai ka sa tufafin na alhariri a jikinka kana da rai ko ka mutu, shari'a ba ta yadda ba. Shi ne malam ya ce ya harimu an yukaffina al-muslimu fi thawbi haririn, haramun ne a yi ma mutum musulmi likafani da tufafi na alhariri. Haram ne, haram ne, ba halak ba ne. Ya ce idil hariru muharramun libsihi ala rijali, saboda shi wato tufafin alhariri haramun ne sanya shi ga mutane maza. Fa yahrimu takfinuhum fihi, inda ko sa shi haramun ne a halin rayuwa, to kuma haramun ne a yi musu likafani da wannan tufafin su maza. Wa ammal muslimatu, wato fa innahu, lalle shi wannan tufafi na alhariri, wa in kana libsul hariri halalan laha, duk da sa tufafin alhariri halak ne ga mace musulma a yayin da take wato halin tana bisa rayuwa, tana gudanar da rayuwarta da kyau, fa innahu yukrahu laha an tukafina fihi, duk da haka ita mace haramun ne a mata likafani, wato makaruhi ne. In ka ji kuma an ce makaruhi a yaren malamai na da, in sun ce kaza makaruhi ne, suna nufin haramun ne. Yaren malamai na yanzu ne sai su ce abin kyama ake nufi. Malamai waɗancan na farko in sun ce kaza makaruhi ne, to abin da suke nufi haram. An gane ku? To kenan makaruhi ne a yi mata likafani da shi. Kamar an ce ma malam ni yasa ka ce makaruhi ne? Ya ce li annahu wato israfun wa mughalatun naha anhu mashari, domin yi mata likafani da alharirin nan ɓanna ce, ɓannar kuɗi ne, sannan kuma wato wuce iyaka ne.
Wanda shari'ar musulunci duka biyun ta hana. Allah ya hana mu mu yi ɓanna, kuma ya hana mu mu wuce iyaka. Ko ba haka ba ne? Allah ya ce wala tusrifu, kar ku yi ɓanna, inna Allah la yuhibbul musrifin, ko wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Allah ta'ala a can wani wuri ya ce la taghlu fi dinikum, kar ku wuce iyaka cikin lamarin addinin ku, komai ku yi shi gwargwadon iyaka. Kenan ba a buƙatar wato sa tufafi mai tsada don za a yi ma wani likafani. A ce wanan ka ya mutu, kai mai kuɗi ne, kana ji da kanka, sai ka ce a nemo kalar yadin da ba kowane mai rai ya isa ma ya sa shi ba, a yi ma ɗan uwana likafani da shi saboda muna da kuɗi. In ka aikata haka ɗin kayi ba daidai ba. Abin da ake so wannan dai na dala 60 60 in shi za a sa maka komin kuɗinka. Duk yadda kake da ɗaukaka da sarauta da matsayi, wannan shine abin da zai raka ka kwantawa cikin makabarta. Bai wuce a kashe 350 ba ko jika 2 yadin da za a kwantar da kai, ko da ko ka tara miliyan 1000 a bayanka. An gane ku? Kenan ya haramu, haramun ne an yi kafina muslim fi thawbi haririn, haramun ne a mutum musulmi likafani a cikin tufafi na hariri, na alhariri. Idil hariru, saboda shi hariri ɗin nan, tufafin alhariri, muharramun libsuhu ala rijali, haramun ne sa shi ga maza. Fa yahrum, dan haka ya zama haramun kenan takfinuhum fihi, yi musu likafani da shi. Wa amma muslimatu, amma mace musulma, fa innahu wa in kana libsul hariri halalan laha, lalle duk da sa tufafin alhariri halak ne gare ta, fa innahu yukrahu laha an tukaffina fihi, wato makaruhi ne a mata likafani da shi, li'annahu israfun wa mughalatun naha anhu mashari', domin bannati da wuce iyaka, kuma duka shari'a ta hana wannan. Yace fa qad ruya anhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, hakika an rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, in ji malam. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa a hadisin, duk da wannan hadisin hadisi ne da ifi, bai inganta ba, bai inganta daga Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama cewa maganar Annabi ce, ba maganar Annabi ce. Yace anti la tughalu bil kafni, ka ku wuce iyaka cikin wato likafani. Wuce iyaka shine a siyo tsadaddan yadi a sa mutum ciki bayan ya mutu. An gane ko? Yace fa innahu yuslabu sari'an, domin ana tuɓe shi daga jikin mutum da gaggawa. Ana sa ka kabari da mun fito sai a zare shi. To tunda abin da cire shi ake ba wani abu ake yi da shi ba, to akan me za a siyi tsadaddan yadi a sa dan ɓanna? To duk da hadisin bai inganta ba wannan. An gane ku? Wato ya ce hadisin wato rawahu Abu Dauda, Imamu Abu Dauda ya rawaice shi, wa fi sanadihi muqalun, a cikin sanadin hadisin akwai maganganun malamai. Daga ƙarshe dai hadisin bai inganta ba, da'ifin hadisi. Yace wa qala Abu Bakr radiyallahu anhu, Abu Bakr Siddiq Allah ya ƙara mishi yarda yake cewa innal hayya aula bil jadid min al mayyit, ai shakka babu lalle mutumin da ke da rayuwa mai rai shi ya fi dacewa a sa mai sabon kaya da matacce. Matacce ya mutu, ina ruwan shi da sabon kaya? Mai rai ne ya fi cancanta a sa mai kaya sabo, saboda shi yana tunanin ya fito cikin kyau da ado da sauran. Shi wancan ya ƙare da duniya. An gane ko? Ya ce inna ma huwa lil wato muhla alqaihu aw sadidu yasilu min almayyit. Yace shi wannan fa tufafin in an samu mutum shi sabo aka sami, to kawai za a sa shi ne fa dan aje a sa shi cikin kabari, wanda kuma daga ƙarshe ruwan ƙurji ne da ruwan jini su ne za su dinga fita daga cikin wannan wato likkafanin da aka samu mamaci. Ba wani abu da zai faru fa, wannan ne kaɗai. Dan da an sa ka cikin kabari ka kwana ɗaya biyu, ran na uku dole ka fashe. Idan ka fashe, ruwan wato ciwo da sauransu, inda ka san dai in mutum ya fara riɓewa a duniya, ya samu wani rauni ba a samu magani ba, har ya kai ruwa jikinsa ya dinga ruwa, har ya kai in ba a yi sa'a ba ya fara tsutsa.
To kai ma haka ne, da kai kwana ɗaya biyu, ran na uku ka fashe, da kuma ka fashe abin da zai bayyana kenan. To tun da haka ne, me abin sama wani sabon kaya a kai ka cikin wato ainihin me yake da suna cikin kabari? Wannan shi kuma hadisin hadisi ne wanda yake ya inganta, Imam Bukhari ya fidda shi cikin sahihinsa Kitabul Janaiz. Wannan magana ta Sayyidina Abubakar da yake cewa mutum mai rai shi ya fi dacewa a sa masa sabon kaya, shi ya fi zama daidai da shi ke da buƙata akan sabon kaya fiye da matacce, domin shi matacce ko ma an same za a kwashe shi ne a kai cikin kabari, daga nan zai fashe ne, tsutsa ta dinga fita daga jikinsa da ruwan kurji da sauransu. Kenan kaga ba a buƙatar wato cewa sai an nemo tufafi mai tsada a sa wani a ciki saboda yana da daraja ko saboda yana da matsayi, ba haka ba ake. Wannan dai da kafanin nan dai wanda wasu masu ƙarfin hali da ransu ma suke siyo shi a ɗinka musu dinga sawa a jiki, suna nuna sun yi bankwana da duniya. An gane ko? To wannan kaga ya nuna mana kenan likafani kamar yadda muka faɗi farin yadi ake so a samu, in babu fari kuma sai a yi da duk wanda ya sawwaka. Fari ne asali, kamar yadda waccan gaba muka karanta ta ƙarshe cewa ana buƙatar bayadul kafin, likafani ya zama farin tufafi ne. In babu wannan to sai a sa duk wanda aka samu, kuma ba dole sai sabo ba. In babu sabo sai a nemo darashi wanda yake lulluɓa da ita, a lulluɓe shi da ita a kai shi gidan shi, ba wani abu ba ne, shikenan yayi, baka saba ma Allah ba, ba a yi kuskure ba in an yaka. Jama'a mun gane wannan? Kenan likafani asali kamar yadda muka faɗi ɗa ɗaya ne an wajibi, shi ne na wajibi. To amma ana son yadda yake tsari na mustahabbi, ana so a mutum kowanne namiji da mace ɗa uku, babban lifafa guda uku wanda za a sa mutum a lukunkune shi ciki gaba ɗaya, a ɗaura can da nan kawai a doke shi a je a rufe shi, da mace da namiji da ɗaya ne. Saboda haka aka ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Shi kuma komai ana karɓo model ɗin da Annabi sallallahu alaihi sallama wato yake a kai, da shi ake aiki, ba wai ganin daman wane da wance da tsuwana ba, ba wannan ba ne abin duba, ni shari'a take magana a kai. Na san ku duk duniya babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To lifafa na uku aka sami, to kai ma sai ka dage ka haƙura a sa ma lifafa ɗa uku. Sai ka ce to su wane ne suka sami lifafa ɗa uku? Sahabban shi ne, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne manyan mutanen da wato in dai kai ba annabi ba ne sun fi ka. Su suka yi wannan tsarin kuma ya tabbata babu matsala a ciki. Na 13 a cikin abin da ya zo wanda ya shafi harkar jana'iza shine ya ce as-salatu alaihi, yi ma mutum sallah. Idan mutum ya mutu, bayan an masa komai an masa wanka, to sai a zo a yi masa sallah. Sallah dai wannan dai wadda ake magawa. Yace was-salatu ala al-muslimi idza mata fardu kifaya. Sallah akan mamaci yayin da ya rasu, yi masa sallah ɗin nan farilla ce ta kifaya. Ka guslihi, kamar yi masa wanka farilla ce ta kifaya. Wa kafanihi, da yi masa likafani shi ma farilla ce ta kifaya. Wa dafnihi, da zuwa rufe shi makwantai a makabarta shi ma farilla ce ta kifaya. Idza qama biha ba'd muslimina, idan wani ɓangare daga cikin musulmai suka tsayi da wannan aikin, yasqutu anil baqina, laifi ya faɗi daga sauran waɗanda ba su zo ba. Sallah ga mamaci farilla ce ta kifaya. Idan wasu sun zo sun wakilci sauran mutane babu matsala, wayanda ba su zo ba su yi laifi ko ɗaya ba. Amma a ce ba a masa sallar ba ne shine gaba ɗaya an yi laifi. Amma wasu sun tsaya a madadin wasu shikenan buƙata ta biya, wajen tun daga yi masa sallah ɗin, ko wajen yi masa wanka, ko kuma sa masa likkafani, ko kuma zuwa rufo shi a makabarta. Sai dai kowanne yana da falalarsa. Akwai falala wajen me yake da suna yi ma mamaci wanka, mun faɗi wannan. Akwai falala wajen sa masa likkafani da zuwa makabarta wajen rufe shi. Duk akwai abin da Allah yake ba mutum na daraja yayin da ya tsayi da wannan aiki. Yace faqad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yusalli ala amwatil muslimina.
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan yin sallah akan matattu musulmi da suka rasu a zamanin da yake da rayuwarsa. Hatta innahu kana qabla an yaltazima bidiyunil muslimina, har Annabi sallallahu alaihi wasallama a karin farko kafin ya lizimci ɗaukan nauyin basussuka na mutane musulmai, idan an zo masa da mutum musulmi bidiyunil mu'minina ko wato da bashi na mutane masu imani, a karin farko an zo da mutum yana da bashi, Annabi bai masalla. Kenan idan mata muslim, idan mutum musulmi ya mutu, wa taraka dainan, ya bar bashi, lam yuqda, wanda ba a biya masa wannan bashin ba, yamtani min as-salati alayhi, Annabi sai ya kima wannan mutumin sallah a karin farko haka ne. Amma daga baya da daular musulunci ta samu kuɗi, aka samu rayuwa ta yi daɗi, to Annabi sallallahu alaihi wasallama mambari ya hau ya ce, duk daga yau duk wani mutum mai imani da ya mutu ya bar bashi, to biyan bashin shi a kaina yake. Duk wanda ya mutu ya bar yara waɗanda ba su san babu ba, marayu waɗanda ba ni babu, duk wanda ya mutu ya bar su, nauyin ɗaukar su a kaina yake, ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Amma a karan farko aka zo masa da gawa ga ta kwance, sai ce yaya, ana bin shi bashi ko ba abin shi? Aka ce akwai bashi, sai ce sallu ala sahibikum, kuma mutumin ku sallah, ni na yi na. Kenan kaga inda wajibi ne Annabi bai cewa ku yi ma abokin ku sallah, ni na yi waje na. Amma inda wajibi ne wanda wani bai ɗauke ma wani, da Annabi bai barin su sai ya wakilci wato tsayuwa da sallar dole. Amma kasantuwar farilla ce ta kifaya, sai ce su su yi, shi yayi wani waje na daban ya tafiyarsa. Kuma wannan an yi shi ne saboda faɗakar da mu mu ji tsoron cin bashi. Babban matsala ce bashi, larura ce, an gane ku, halaka ne cin shi, amma ka sani ka ci da niyyar biya. Kar ka yadda ka je ka ci bashi babu niyyar biya, dan akwai masu cewa ba da niyyar biya ba. Duk da bashin nau'i daban-daban yake da shi. Akwai bashi irin wanda mutum zai ciyo na banki, shi wannan haramun ne. Ko kuma bashi wanda ba na banki ba, irin wanda za ka je wajen wane ya ranto ma kuɗi miliyan 1, amma sai ce in za ka mayar masa miliyan 1 da jika 20 ne, shi ma haram ne wani. A ya baka miliyan 1, in ka zo ka yi harka ka ji daɗi, sai ka je mayarwa ka ce ga miliyan 1 ɗinka, wannan kuma jika 200 kyauta na baka. Daidai ne wannan, lahiya lau, shari'ar musulunci tana buƙatar haka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya fi falala a cikin mutane wanda yake da kyautatawa wajen ba da bashi da kuma kyautatawa wajen biya. Mai kyautatawa wajen ba da bashi da kuma wanda yake kyautatawa in ya zo mai biyan bashi. Kenan kaga in shi ga dama ya ƙara babu matsala, amma in kai ka ɗora masa ya kawo ma, to kai ɗin nan mai cin kuɗi da ruwa ne, kai abokin faɗa ne ga Allah. Allah yana faɗa da kai, haka ya ce a gaya ma. Allah ka kiyashe mu. Kenan ba a buƙata mutum ya zama yana da harka irin wannan ta cin bashi. Kenan idan an zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da mutum da bashi a kansa, wa yaqulu, sai ya ce sallu ala sahibikum, ku yi ma mutumin ku sallah, ni kan ba zan sallaci gawarsa ba tun da dai yana da bashi a tare da shi. To mu ko yanzu ba wai bashi kake da shi ba, ko mushriki ne kai, malamai sai su ma sallah, ba ruwansu, ba dai an baya su ba, an ba su kuɗi. Ai ka san haka ne, in dai ba ka taɓa sallah ba a duniyan nan ka mutu aka kirawo malamai, wallahi sai sun zo sun maka sallah. Sallah haka ne ko ba haka? Kuɗi kawai, saboda an makance ba a ganin komi sai dala. Allah ka shirye mu. Bai kamata ba malamai a ce sun lalace kuma sun zama haka. Kai kawai don kuɗi kake komi naka, ka bar na Allah. Ina lahiya in al'umma ta zama haka? Da haka kenan dai akwai buƙata ga mutane mu tsayu da ayyuka yin su don Allah. Kenan wannan gaba ta karantar da mu wato yin sallah akan mutum mamaci farilla ce ta kifaya, kamar yadda yi masa wanka farilla ce ta kifaya. Me ake ce ma farilla ta kifaya? Idan wasu sun wakilci sauran jama'a, to babu laifi akan saura. Kamar yadda yanzu misali sai a ce duk garin nan babu wanda ya iya karatun gado, To gaba ɗaya al'umman nan garin kaf, ba wanda ya iya rabon gado, ba mai ilimin haka, gaba ɗayan al'ummar garin suna cikin laifi. Amma mutum ɗaya ɗaya ma ya iya, to alhamdulillah, ya sauke ma sauran garin gaba ɗaya nauyin wannan hukuncin na wajabcin dole sai an samu mai ilimin rabon gado. Kamar yadda idan aka ce a nan garin akwai mutum guda ɗaya tak wanda ya iya karatun Ƙur'ani da tajwidi, ya ji shi ya yi shi raɗam, to sauran mutane dan ba su iya shi ba, ba matsala ba ne, an samu wanda yana cika haƙƙin daidai wa daida. Duk da nan ba waje ba ne da ya kamata a ma sakaci ko ka ce to ai an ce Ƙur'anin ma tajwidin ba dole ba ne, yi shi, domin annabi cewa ya laisa minna man lam yataganna bil Qur'an, duk wanda baya rera alqur'ani a cikin ku baya tare da mu. Kaga ko babu yadda za a yi ka iya rera Qur'ani sai ka san ahkamut tajwidi, lokacin ne zaka san ka'idar yadda ake rera shi, amma ba haka ba sai ka dinga zube ba ni ƙwarya, kuma tana gyara ka. Allah ka shige mana gaba. Abu na gaba shine shuruɗus salati ala al-mayyit, shine gaba ta 14, sharuɗan yadda ake yin sallah, sharuɗan sallah ga mamaci. Ya wato sallah ga mamaci tana da sharuɗa kamar yadda sallolinmu na wajibi suke da sharuɗa. Malam ya ce yushtaratu lis-salati ala al-janazati ma yushtaratu lis-salati min taharati al-hadathi wal khabath. Kenan ya ce an sharɗanta ga sallar gawa shine yushtaratu lis-salati ala al-janaza, an sharɗanta ga sallah ta gawa ma yushtaratu lis-salati, duk abin da aka sharɗanta na sallah wannan da ka zo kai, duk abin da sharaɗi ne a cikin wannan sallar, to a sallar gawa ma sharaɗi ne. Ka san ai sallar mu wannan dole sai an kalli ina gabas, sharaɗi ne ko ba haka ba? Kuma dole ne sai ya zama kana da ni alwala ko ba haka ba? To ita ma sallar gawa dole sai an kalli gabas, sai kana da alwala. Duk abin da sharaɗi ne a sallar ta farilla, to a sallar gawa shi ma sharaɗi ne. Sharaɗan sallah kuma abubuwa ne guda nawa? Guda tara, wanda ana buƙatar duk musulmi da an ce ka sharaɗan sallah guda tara ya ce kaza da kaza da kaza ne. Kaga bi muka zana alwala sharaɗi ce ko ba haka ba? Sannan me muka ce fuskanta alƙibla sharaɗi ne. Sannan me shigowar lokaci sharaɗi ne. Baka isa ba kai sallah lokacin ta biyu ba, in ka yi kuma ba ta yi ba, sai inda shari'a ta ma alfarma kawai. Da akwai inda shari'a ta yi ma mutum alfarma, a matsayinka mai balaguro an baka dama ka yi jam'u taqdim ko kuma jam'u ta'khir. In ba nan ba ina sai kamar irin mace mai matsala ta rashin lahiya, mai ciwon jini wanda jini bai ɗauke mata, ita ma an mata alfarma ta jinkirta sallah ta azahar sai la'asar ta yi, ta yi wanka ta zo ta yi su tare da juna, kamar yadda ta jinkirta magariba ba ta yi ta ba lokacin da muke, sai isha'i ta yi sannan ta tashi sai ta yi wanka ta zo ta yi alwala ta yi su gaba ɗaya saboda ta samu sauƙi. Dan haka ce kowace sallah sai ta mata wanka da alwala za ta sha aiki da yawa. Ai haka ne ko? To shine malam ya ce kenan yushtaratu lis-salati 'ala al-janazati ma yushtaratu lis-salati min taharati al-hadathi. Sharadi ne dole sai an samu kana da tsarki daga hadasi, ba hadasi a jikinka, ma'ana baka da abin da yake karya alwala. Wal khabath, kuma sannan a jikinka tufafinka babu duk wata dauɗa, babu wata kazanta, babu wata najasa, ruwan gwalolo da katako ko abin da ya kama da haka. Wa satar al'aurati, kuma ya zamanto wato kana cikin tufafi kamalalli, ya zamanto babu wani ɓangare wanda bayyana sa al'aura ne a jikinka, komai yana rufe ruf cikin aminci, shine satar al'aura. Dan ba za ka zo sallah ba da rigar da cibiyarka a waje take, ka ce ka zo sallah gawa, aikin banza kai ko kayi babu sallah. Wastiqbalul qibla, da fuskanta alqibla, ya ce li anna rasula sallallahu alaihi wa sallama sammaha salah, saboda annabi sallallahu alaihi sallama ya kira ta da suna sallah, tunda ko sunanta sallah to dukkan abin da yake tare da sallah yana tare da ita. Faqala ya ce sallu ala sahibikum, ku yi ma dan uwanku sallah.
An gane ku? Sai ya ce fatuta idan hukmar salati fi shuruɗiha, dan haka za a bata hukunce hukuncen sallah a cikin sharuɗan sallah gaba ɗaya. Tunda dai sunanta sallah, duk abin da ko yake tare da sallah dole ka kawo shi tare da wannan. Na 15, mun gane wannan gabar da kyau. Ya ce na 15 shine furuduha, wato farillanta, rukunnanta. Ita sallar gawa tana da rukunnai kamar yadda sallar mu tana da rukunnai. Sallar mu ta farilla tana da rukunnai guda 14, ko ba haka ba? Daga ciki na farko shine kabbara harama, ya ce takbir, ko ba haka ba? Sai ni sai niyya. Niyya cikin sallah take ko wajen sallah? Banda niyya a nan ciki, sai ka ce sai karatun Fatiha. To daga nan za ka gano su har guda goma sha nawa? 14. In ka kasa gano su, to kana da matsala cikin sallar. Eh, ko ba gaskiya ba? Idan ba za ka zo ba ka yi ta aiki ba ka'ida, ko ba haka ba? Ko nan kamfani ka je ka saba, sai a ce waje, dan baka iya ba. Mu nan muna son wanda ya iya daidai ne. To balantana kuma wajen Allah. Ko dan ka san mutane cewa suke ai Allah gafurur rahimun ne. Duk yadda baka iya ba sai ya karɓe ka. Ba haka ba ne, in baka sani ba ne yake karɓa, amma ka sani ka ki tashi sai ya manta da sha'aninka. An gane ku? Kenan ya ce furudu salatul janaza hiya, farillan sallah ta gawa su ne kamar haka: alqiyamu lil qadir alaihi, tsayuwa ga wanda yana da ikon yin tsayuwa. Dole ne in za a yi sallar gawa a yi ta daga tsaye ga wanda yake da ikon yin ta a tsaye. To da a ce za a kawo gawa ga ta za a mata sallah, amma fa duk sauran mutanen da suka taru ba su iya yi mata sallah, liman kuma ba iya tsayuwa, sai aka kawo shi gaban gawar, to ya za a yi sallar? Gaba ɗaya mamun nan da yadda suke da lafiya dole su zauna kamar yadda liman yake a zaune, a yi sallar daga zaune, saboda ba a saba mawa limami. Ba a yarda ka riga shi ba, in yayi zaune ka yi zaune, in yana tsaye ka tsaya haji. Amma yanzu muna da 'yan takifan da ke rigar liman. Eh, kabbara sai ka gan shi yana can tsuguna, wai jiran liman yake ya gama rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarak, shi yana nan yana jira, ka same ni in ka gama. Allah ka shirye mu, akwai masu wani. Yace wan niyyatu, da kuma niyya, li qawlihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce innamal a'malu binniyati, lalle dukkanin ayyuka ba sa tabbatuwa sai da niyya. Babu wani aiki da za ka yi ya samu karbuwa a wajen Allah sai idan ka yi niyyar yin sa dan Allah. Shi ake nufi, ba wai ka ce Allahumma inni nawaitu salatul janaza ala malam Kabiru, ba haka ake nufi ba. Ai ka san wani dan takibi yana ya ce haka. A ba haka nan ba ake. In kai haka nan to ka fita. Eh, ka fita daga layi. Ba haka ake nufi ba. Kenan akwai buƙatar niyya dole. Wannan niyyar muhalluha alqalb, ko wurin yin ta shine zuciya. Wa qira'atul fatiha, da karanta fatiha, alhamdulillah daga farko zuwa ƙarshe. Aw alhamdu was sana'u ala Allah, ko kuma yabo, godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kayi yabo, godiya da yabo ga Allah a madadin fatiha. Wassalatu wassalamu ala nabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma yin salati da yin wato gaisuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa takbiratul arba'u, da kuma kabbarori guda huɗu, kabbara ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu. Wa du'a'u, da kuma addu'o'i da ake cikin sallar gawar. Wassalamu, da sallama. Wayannan su ne rukunai a cikin sallar gawa. Idan an rasa ɗaya daga cikin wannan, to sallar gawa ba ta yi ba. In aka yi sallar gawa ba a yi fatiha ba, akwai matsala. In ana da ikon a yi ta daga tsaye sai aka zauna, akwai matsala. An gane ku? In aka yi ta babu niyya kuma akwai matsala. Haka in aka yi ta ba a ma annabi sallallahu alaihi wasallama salati a ciki ba, akwai matsala. In aka kare sallar gawa ba a yi wannan cikon rakoyin guda huɗu ba, shi ba akwai matsala. In ba a yi addu'a ga mamacin da mu da muke rai ba, mamacin a masa addu'a, mu ma a mamu addu'a. Allah ka ba mu kuɗi, ka ba mu kwanciyar hankali, ka rawa mamu asiri, duk a cikin sallar gawa. Duk ana yin wannan.
Ka warkar da marasa lahiyar mu, gaurayen mu, ka ba su mata da sauransu, duk a kawo wannan. Duk ana yin shi a sallar gawa. Duk abin da ake a sallar farilla akwai damar shi a yi shi a cikin sallar gawa. Wassalamu da sallamewa, assalamu alaikum. In kai sallar gawa baka sallame kenan baka yi ba. Jama'a mun gane wannan?
Shi kuma malam ya kawo cikin.
Eh, haka ne, can niyya a cikin sharaɗai take, nan kuma malam ya kawo ta a cikin farillai. To shi a nan malam kamar can cikin sharaɗai bai sa ta ba, kenan da ya wuce gabar sai ya ciko da ita nan, sai a tada lissafi. Kun gane? Tunda akwai abin da mutum duk yadda yake da ƙwarewa sai ya sami inda yake da kasawa. Sau da yawa ake samun malami, ƙwararren malami, a baki fa ba ka iya samun kuskuren shi, amma in ka ce ya rubutu sai hannu ya cuce shi, bai iya rubuta abin da yake so ya rubuta. Yanzu misali guda ɗaya za mu karanta muku daga cikin musallai, wanda da yawa daga cikin malamai ma ba wai ɗaliban ilimi ba sun kasa gano haka. Imamu Nawawi ya rubuta littafin Riyadu Salihin. A cikin Riyadu Salihina ai Imamu Nawawi ya rubuta wani babi, gaba mai taken qira'atul Qur'an alal mayyit, karatun Qur'ani ga mamaci, ko ba haka ba ne? Wanda ya kawo cewa in ma ya an sami iko a makabarta ma a sauke Qur'ani, ya ce fa hasanun, abu mai kyau ne. To amma ka san abin da malamai suka tabbatar? Cewa alƙalami ne ya cuce shi, shi yana so ya kora wannan ƙadiyar, amma sai hannun shi ya rubuta akasin abin da shi yake so ya rubuta. Duk da kai in ka ji cewa za ka yi ba yiwuwa, ai ka san akwai mutane nan ba yiwuwa. To kun san me yasa? Mazhabin shi su ba su yarda da karatun Qur'ani ga mutum ba in ya mutu. An gane ku? Don haka ba yiwuwa ya zo shi kuma ya rubuta akasin abin da shi ne yake a kai. Kenan sai dai an samu kuskure. Amma wanda ba su gane ba, masu son wannan buƙatar su ce ai gashi can wane ya kawo, ba hujja ba ne malam. Ana ganewa? Allah ka ba mu dace. Na 16 ya ce kaifiyatuha, kaifiyar yadda ake sallah ga mamaci, sifarta a aikace, pratik ko yadda ake gudanar da sallah ta gawa. Yace wa kaifiyatuha hiya, sifar yadda ake sallar gawa shine kamar haka. Yace na farko, an tuda aljanazatu aw aljanaizu qiblatan, a ɗauko wannan gawar a ajiye ta, wato ta kalli alƙibla, ko kuma jana'izoji, gawawwaki. Gawar za a ɗauko ta a sa ta gabas, ba wai sai an sa ta kalli gabas ba. Kuna ganin yan uwanmu haka je da gawa makabarta ko kuma aka zo wajen sallah sai an kamo wani dutse an ɗaga, wasu ake dole sai huskar gawar ta kalli gabas. Kowa ya gaya ma dole sai ta kalli gabas? Ba wanda ya ce gawa dole sai ta kalli gabas. Ai ta wahala, ai ta kusa duji kusa kusa, ba wanda ya ce hakan. Kawai a je gawa in mata sallah, shikenan abin da shari'a. Amma kai baka gani ba, a ta karkata gawa ana tusa a sa dutse nan a sa, wai dole wai su ake wai sai ta kalli gabas. Waji mu ne aka ce mu kalli gabas, mu da za mu mata, ita ba ta gama kallon gabas ba, ko tana da saura? Tun da ta mutu ta kallon gabas ɗinta ya ƙare, ya kai sai ka ce dole sai ta kalli gabas. Ta yi iya wanda Allah ya ɗora mata. Alaikum salam.
Gawan na gargajiya shi ana sa gawan nan kwanta dama.
Eh.
To shi kuma wannan wanda da muke ɗauka yanzu da shi, shi kuma Fulani ana ɗauka ne na baya.
Duka shari'a bata ce dole sai gawa ta kalli gabas ko ta kalli, kawai abin da ake buƙata dai a ɗauko ta cikin makara. Ai larura ce ta sa ake ɗaukar ta a makarar. In babu makarar ko rungume ta sai a yi a da ita makabarta, babu matsala komai. Jama'a mun gane? Yace aina wato ya ce wa yaqifa al-imamu wan nasu wara'ahu Thalathata sufufin, sannan liman ya zo ya tsaya kusan gawan nan da mutane a baya gare shi su yi sahu uku, fa akthara, ko kuma sama da sahu uku, haka ake buƙata. Wajen sallar gawa, idan mutum zai yi sallah ga mutum namiji, ina ake so ya tsaya lokacin da zai yi ma namiji sallar gawa? Ina ake so ya tsaya lokacin da zai yi ma mace sallar gawa? Inda za a ma mace sallar gawa daban ake tsayawa, inda za a ma namiji sallar gawa gurin daban ne. Ina da ina ne? Namiji ana zuwa tsaya kusan kanshi wajen kafaɗarsa, mace kuma ana tsayawa tsakiyarta. To idan za a zo aka ce nan gawawwaki ne na maza da mata tilinsu da yawa, kenan yaya za a ajiye su? Namiji za a ajiye shi wato daidai inda liman zai tsaya kenan, mace ita kuma sai a ajiye ta tsakiya haka. Kenan maza su tsaya haka, to su kuma mata sai a ajiye. Kenan in an ajiye mata haka, to maza sai a jero su daidai dab da tsakiyar mata, sai a jero su sai su zo dab da liman. Maza su ne gaba, mata suna ina? Baya, kamar yadda muke a cikin sahun sallah a masallaci, haka ake gudanar da sallah. Kenan ya ce wa yaqifa al-imam wan nasu wara'ahu thalathata sufufin fa akthara. Liman sai ya zo ya tsaya, mutane suna baya gare shi su yi sahu guda uku ko fiye da haka. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin annabi da ya ce, shi ma wannan hadisin da'ifi dai bai inganta ba, amma akwai daɗi ga hadisi. In an karanta za ka ji ta wannan hadisin da ba ka yake wallahi da duk an haye. To hadisin bai inganta ba, cewa yayi an ce annabi ya ce man salla alaihi thalathatu sufufin faqad aujabat. Duk wanda aka samu sahu uku na mutane a wajen yi masa sallar gawa suka mi sallah, aljanna ta wajaba gare shi. Duk wanda aka samu wajen sallar gawarsa aka samu sahu uku, to shi kawai ya tsira. Wannan hadisin bai inganta ba. Hadisin da ya inganta shine wanda ya samu wajen sallar gawarsa mutum 40 masu aƙida, masu tauhidi, waɗanda ba su shirka, ba su bori, ba su tsagi, ba su asiri, suka mai sallah, shi ya tsira. Wannan akan mutum 40 masu irin wannan matsayin. In ko ba a son wannan tsarin, to mutum 100, mutum 100 shi ba sai masu tauhidi ba su kai mutum 100. To amma dai wannan shi hadisin bai inganta ba, duk da kuma wajen aiki ana gudanar da cewa an fi son a yi sahu nawa? Sahu uku. Saboda hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah ga imamun Najashi, kuma ya yi sahu da sahabbai sahu guda uku. Dan ɗaya daga cikin sahabbai, Abdullahi dan Umar ne kowa ne, yake cewa ina cikin sahu na biyu ko na uku a lokacin da aka yi sallah ga shi imamun Najashi. Ya ce fa yarfa'u yadayhi nawiyan sala, zai ɗaga hannunsa yana mai niyyar sallah alal mayyiti, ga wannan mutum matacce, awul amwati, ko kuma matattu, idza ta'addadu, idan adadin su ya wuce ɗaya, ya wuce biyu, ya wuce uku, kenan sai ya je da niyya ta jam'i. A wajen Malikiya, yayin da ka ɗaga hannu haka, a lokacin ne zaka kulle niyyarka a cikin zuciya. In ka ɗaga hannunka haka za ka yi kabbara harama, sai zuciya ka sa tunanin niyyar sallah kaza zai, sai ka ce Allahu akbar. Haka ake a Malikiya. Kuma shi wannan malamin ɗan Malikiya ne. Muna ganewa, duk da yana saba mata cikin wasu abubuwa mazhabin nasa. To shi ne sai ya ce baya ga haka nan, ƙa'ilan sai ya ce Allahu akbar, ya faɗi kabbar harama, ya ce Allahu akbar, thumma yaqra'u al-fatiha, sannan ya karanta Fatiha, aw yahmadallah azza wa jalla wa yuthni alayhi, ko kuma ya gode ma Allah, yayi yabo ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. A kabbara ta farko kenan. An gane ko? Za mu je a gurguje, sai mu zo mu yi bayanin da malamai suka yi bayan bayanin shi malam da ya kawo nan. Thumma yukabbiru, sannan yayi kabbara, rafi'an yadayhi in sha'a, sannan yayi kabbara ta biyu, zai ɗaga hannunsa in ya ga dama. In ya ga dama wajen kabbara ta biyu ya sake ɗaga hannu.
Domin akwai sabanin malamai, wasu na ganin za a ɗaga, wasu na ganin ba za a ɗaga ba. Shi yasa ya ce in sha, in ya ga dama, aw yatrukuhuma ala sadrihi, ko kuma ya bar su akan kirjinsa. Al-yumna fawqa al-yusra, hannun dama yana saman hannun hagu, ya bar su a haka kawai ya kabbara Allahu akbar ba tare da ɗaga hannu ba. In kuma ya ga dama ya ɗaga hannu. Jama'a mun gane kenan ko sallar gawa ba a sakin hannu ko? Kar ka zo ka saki hannu ga haka. A'a, annabawan Allah kaf da Allah aiko babu annabin da ya taɓa sallah hannu saki kaf duka. Dan Imam Muslim ya rawaita hadisi akan haka. An gane ku? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wato inna ma'asharal anbiya, mu taron annabawa na Allah gaba ɗaya, umirna bi talatin, an hore mu da ababe guda uku. Abu na farko bi ta'jilil fitr, an hore mu da gaggauta buɗe baki, wa ta'khirus sahur, da jinkirta sahur. Kaga abu biyu duka annabawa ya ce. Sannan wa anna da aymanina ala shama'ilina ala sudurina, mu dora hannunmu na dama akan na hagu akan kirjinmu, duka annabawan Allah haka suke. To kaga nan ma a sallar gawa malam ya kawo ka bar hannayenka akan ƙirji. To kaga ko a malikiya wannan karatun da muke littafin nan an gina shi kan malikiya. Imamu Malik yana da ɗalibai tuni waɗanda suka yi karatu a wajensa, amma kaf ɗin ɗaliban da suka yi karatu wajen Imamu Malik babu wanda yake da ruwaya yin sallah da hannu sake sai Ibn Qasim. Akwai wani almajirin Malik ɗan Misira ne, ya zo gurin Imamu Malik, ya kusan shi ya yi shekara 10 yana karatu wajen Malik. Bayan haka ya koma Misira, to kuma ba su sake haɗuwa ba. To me akwai lokacin shi kuma Imamu Malik yana rayuwarsa sun yi zamani da wani wato daga cikin masu sarauta ko abin da ya kamata haka, duk da wasu malamai suna cewa kissar bata inganta ba, cewa Imamu Malik a lokacin wani sarki ne yake fatawar a tilasta mutum in an ganka kana da mata mai kyau a kwaci, ko ka sake ta ko bata sako ba ta saku. To shi kuma Malik sai ya ce duk wanda ya ce an matan mutum ta saku a haka bata saku ba. To tunda fatawar shi ta saba ma hukuncin hukuma, sai aka kirawo shi sai aka mishi bulala. Da aka mishi bulala to daren sai hannun shi yayi, hannun shi suka yi tsami, da ya zo sallah bai iya yi, bai iya riƙe hannu, sai ya yi sallah a hannun shi a sake. Shi kuma wancan sai ya ɗauki wannan kawai ya zama shi ne ma model ɗin sallar. Shi ne mutanen mu suke ta ganin dole su ‘yan sake, su ba abin da ya sha masu kai. Ina annabi bai taɓa yin haka. Annabi bai taɓa sallah da hannun shi sake ba. La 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 la, ba wanda ya sai ya samo ma hadisi. In kuma akwai, mu kaga nan muke karatu, tana nan muna da jama'a daban-daban. Wani yana iya zuwa ya mamu bincike daga nan zuwa shekara guda muna jira ya kawo mamu inda dalili yake cewa annabi ya taɓa sallah sake cikin hadisi. In an hannu sake, in akwai shi kenan, mu ma ba a magana da hadisi da ibi. Hadisin Mu'azu ko hadisi ne shaza, hadisin Mu'azu baya da inganci. An gane ku? To Allah ka ba mu dace. Alaikum salam.
Kamar yadda ake canza ma yaro takalmi.
Haka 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 haka.
In ya ɗora hagun shi a dama.
Na'am.
Za a rasa wasu ma ya zo ɗaga ya mai da mishi.
Ya gyara mashi. Tabbas ya yi haka, ya tabbata wannan hadisi. Yaro daga cikin yara sahabbai wajen sallah, shi yaro ne, ka san kamar yadda ake sa ma yaro takalmi akwai matsala, ya sa bai shi ma sai ya haka. To annabi ya hango shi kawai sai ya zo ya kwanta hannayen ya mayar masa daidai yadda ake. Tunda ɗan yaro ma an mai gyara, to kana ganin an bar babba ya yi sallah hannu saki? Haba malam, inda daidai ne annabi ba zai kula da wannan abun ba. An gane ku? Sannan sai ya ce wa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wa sallama as-salat al-ibrahimiyya. Sannan yayi salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a bayan kabbara ta biyu, kuma salati ibrahimi zai, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima.
Salatuttukan da suka zo masu irin wannan sigar kala bakwai ne, wanda ya yi daga ciki ya yi, in ya ga dama ya yi siga biyu, duk ɗaya ne, ba sauri ake ba. In yi ɗaya ya yi, in yi biyu ko uku duk ɗaya ne. Thumma yukabbiru, sannan ya yi kabbara ta nawa? Ta uku. Wa yad'u lil mayyit, sai ya mamacin wannan gawar sai a mata addu'a, a zuba mata addu'o'i, a roƙa mata Allah. Sannan baya ga thumma yukabbiru, sai ya kabbara ta huɗu. Wa in sha'a, in ya ga dama da a yayi addu'o'i bayan haka. An gane ko? Wa sallama ba'da takbira arrabi'a, in ya ga dama kuma yayi addu'a, in kuma ya ga dama ba sai yayi addu'a ba, da yayi kabbara ta huɗu ya ce assalamu alaikum, ya fita daga sallar. Shine mubasharatan, kai tsaye, taslimatan wahida, sallama guda ɗaya, sallama guda ɗaya. Sallar farilla ma akwai sallama guda ɗaya, ko ba haka ba? To sallar gawa ma akwai sallama guda ɗaya, kuma akwai sallama nawa? Biyu. In kai biyu ka yi daidai, in kai ɗaya ba ka yi laifi ba, duka kowanne ya tabbata. Ya ce ruwa an rawaito, lima ruwa, saboda abin da aka rawaito, anna sunnata fi salati alal janaza, lalle sunna a cikin yi magawa sallah, an yukabbira al-imamu, shine liman yayi kabbar harama, thumma yaqra'u bi fatihatil kitab, sannan ya karanta fatiha, ba'da takbiratul ula, a bayan kabbara ta farko, sirran, a sirrance, fi nafsihi, zai yi wannan karatun ne cikin zuciyarsa. Kar ka ji an ce cikin zuciyarsa ka aza kai kuma in ka zo kawai kai haka Allahu akbar sai ka yi ta fansi. Ka san muna da yan taƙi, ka ga mutum cikin sallah kawai fansi yake. A'a, ka yi karatu amma ka ji yadda kanka, ka gane kai kana karatu, bakinka ya dinga motsa, harshen ka yana aiki, ba wai ka yi gumba sai shi ya tafi da kai. In ka yi tunani ka ce ka yi karatun Ƙur'ani, ba ka yi karatu. Jama'a, kun gane muna da wagga matsalar? An ce karatu sirrance sai mutum kaji nan ya ce fi nafsi, kakka azawai ana nufin ba ka ba, a ka motsa bakinka, ma'ana kakka bayyana wani ya ji ka, ka yi ƙoƙarin ji da kanka, kai ne ka ji kana yin karatun da kanka. Thumma yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallama, sannan ma annabi salati, wa yukhlisa du'a lil janaza, sannan ya kyautata addu'a wato ga ainihin ita wannan gawa. Shi ake nufi da wa yukhallisna, wato wa yukhallisa, ya kyautata addu'a ga ainihin, ana iya cewa tsarkakewa, amma ana nufin yayi ta yadda ya kamata. In mace ce da sigan mace, in namiji ne sigan namiji, in ɗan yaro ne sigan yara. Ai haka ne ko? Yawa, to shi ake nufi da wato me yake da suna tsarkake wato addu'a. Lil janazati, ga gawa, wa fi wato fi takbirati, cikin kabbarorin nan. Wala yaqra'u fi shay'in minhunna, ba zai karanta wani abu ciki wannan me yake da suna kabbarorin ba. Thumma yusallimu sirran fi nafsihi, sannan yayi sallama a sirrance cikin kanshi. Kaga nan ma sai aka ce sirran fi nafsihi. Amma me ka'idar sallama? A bayyane, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An gane ko? To sallar gawa, 'yan uwa, a yadda take a aikace, idan aka ce liman ya zo ya sa gawa a gaba, ya yi kabbara harama, Allahu akbar, ya buɗe sallah, kowa bayan shi ya yi kabbara. To yanzu kafin ya fara alhamdulillah rabbil alamin, zai yi du'a'ul istiftah, addu'a buɗe sallah wadda muke yi a sallar mu ta farilla, ita ma za ka yi ta. Sannan in ka ƙare ta sai ka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sai ka karanta Fatiha a sirrance ko. In ka gama, malamai suka ce akwai ruwa da ta ce ka iya karanta sura, sai ka karanta sabbi hisma rabbikal a'la ko hal ataka ko wata sura ko qul huwallahu ko qul ya a bayan Fatihan nan in ka gama ta. Jama'a, muna ganewa? Bayan ka gama wannan sai kai kabbara ta biyu, Allahu akbar, sai ka ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama salati. Kuma so ake a nutsu da kyau, ba wai sallah irin shaf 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 ɗin nan ba, a sallah giredi ake so ka tsaya kai malam. Ma an kaga sallar mu minti 2 an kare, wani ma ba a minti 2 wallahi an gama. Ba haka ba ake jama'a. Ana so ka nutsu ka kyautata ma ɗan uwanka.
Ka tsaya ka kwantar da hankali ka masa. Baka ji ba wani sahabi ya ce da ya ji annabi yana ma wani addu'a sai da ya gurin ina ma shi ya mutu ake mashi wannan addu'ar. Baya fa yake ji annabi yana ma wancan, Allah ka mishi kaza, ce wai ina ma ni ne wannan mutumin wanda ake ma wannan addu'ar. Da Allah saboda an yi ta a guje ne shi yasa yayi wannan gurin, koko saboda cikin nutsa ake yadda? In ba tsari ya za a yi ma ya gane ni ake. Allah ka ganar da mu. Kenan a tsaya a kyautata addu'a ga mamacin. Bayan wannan sai a kabbara ta nawa? Ta salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam shine. To kabbara ta uku shine addu'a ga mamaci, shine muka faɗi yanzu. Kenan sai kabbara ta nawa? Ta huɗu. In an yi ta sai a yi ma dukkanin musulmin duniya kakaf su addu'a, masu rai da matattu. Tunda za ka kawo Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa sagirina wa kabirina wa zakarina wa unsana da sauransu da sauransu. In ka ƙara duk wannan sai ka kawo irinsu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana allahumma aminna fi awlanina da sauransu. Duk zaka iya zuba waɗannan addu'o'i. Duk inda yake ma al'umma ciwo, musamman waɗanda suke tare da kai, kirawo wannan matsalar ka karanta ta ga Allah cikin wannan sallar gawar. In ya so daga nan sai a ce assalamu alaikum wa rahmatullah. An gama sallar gawa sai a ɗauki mutum a je a rufo shi. Ibada tana da kyau ta gawa, idan mun zo gudanar da ita mu zan kima mutane tini a kai. Kaga ana yin ta yau da gobe kullum kullum ko, amma wallahi tana buƙatar tini, tana buƙatar a tuna mu mutane. In ka zo in wani kaga zai iya bari a bata lokaci a kowane fage, amma aka zo wajen jana'iza sai aka yi wani abu ba daidai ba, sai ka ce ya kamata a gyara kaza, sai ce yanzu fagen aiki ne, fagen karantarwa a can ne makaranta. Yanzu aka yi kuskure, yaushe ya kamata a gyara shi? Yanzu. Jama'a kun gane wannan? To kuma in wani ɗaya daga cikin me aka aikata kuskure, kai ƙoƙarin a gyara shi, mutane kuma awam ne, jahilci ya yi mutane yawa. Kai da kake son ka kawo gyaran ma sai a ga kuma ka zo da matsala. Shi kuma ya kamata mu dinga yi ma kanmu adalci. Dan kurakure ake kullum aka je wajen jana'iza, kullum kullum aka je wajen rufin gawa sai an zo da wani sabon kuskure. Jama'a kun gane wannan ko? Kaga daga cikin matsaloli mu malamai in aka je rufin gawarka misali, ko aka je rufin gawata, wai kai malam sai ka tsaya can gehe ka bar waɗanda sallah ma bata sha musu kai ba, su ne za su kula da komai. Ko ba ku ga wannan ba? Jama'a kun ga wannan ko ba gan shi ba? To a ka'ida malam zai zo ya tsaya nan ya ba da kumanduma, ya ce kaza za a yi, a'a kaza ba daidai ba ne, kowa ya shiru, kan wanda ya magana malam ne aka wakilta, to kowa ya shiru ba wani. Amma ka ga yanzu yadda ake, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, ta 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 ta, wanda wannan duk yana cikin kurakurai. Kenan nan ya kamata mu tsaya domin nan lokaci ya insha Allah in mun zo sai mu tashi kan gaba ta 17 daidai, shine almasbuqu fi salatil janaza. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhir da'wana alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai ayi mu je in wadda muke iya ba da amsa ne mu bayar, wadda babu kuma mu je mu yi bincike a kai. Alaikum salam.
Wanda yake cewa abin da ya shafi karanta Fatiha a
A cikin sallar gawa.
Ya ce wa qira'atul Fatiha aw alhamdu wa sana'u ala Allah. Haka wannan da yake kuma nan aw alhamdu wa sana'u.
Da ya ce awul hamdu wa sana'u ala Allah. To shi wannan ɓangaren a karanta Fatiha ko kuma a yi godiya ga Allah ko kuma a yabe shi. Ai hadisi ya zo, wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shi baya iya haddace wani abu na Alƙur'ani. A karantar da shi abin da zai zama madadin Alƙur'ani. Sai Annabi ya karantar da shi ya dinga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Misali wannan yana shiga nan wannan gabar. Wallahu a'lam. Aha. Alaikum salam.
Wannan za a ce dangance da mutane da.
Yawan surutu nan.
Da shi baya cikin ladabi wannan yawan surutu da ake in an shiga wajen harkar rufin mutum, saboda Allah baya cikin ladabi. Baka ji ba hadisin da yake karantar da mu halaccin yin wa'azi a makabarta? Sahabin da ya rawaiti hadisin ya ce sun je jana'izar wata gawa wata rana tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da suka je makabartar ba a gama yin kabari ba, sai Annabi ya tsuguna, sauran mutane su ma duk suka tsuguna kusan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce kai ka ce tsuntsaye suna saman kanmu ne, ba mu son mu motsa balantana su tashi. Da Allah haka mu ma muke?
A kasuwa ce.
To kaga mu kasuwa ce, duk da sa muku ake in kun zo shiga wato me yake da suna makabarta, hatta salula a yi a sa ta cikin shiru ko? To amma kaga mun sa salular shiru, amma kuma mu mun je muna surutu, saboda Allah baya cikin ladabi. Shi yasa ai muka ce in ya kamata in an je wajen rufi, wanda aka sa wakilci ya zo ya tsaya ya zage dantse a yi komai yadda ya kamata. In ba haka ba fa wakilcin da aka bashi bai cika amana ba, za a masa tambayoyi a kai gobe kiyama. Wallahi Allah ka gafarta mana.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
San kaman sallah an hana yi ta a makabarta. Na ga kaman ta jana'iza ana yi, ya ne da wani.
Sallar jana'iza malamai cewa suka yi ya halitta a yi ta a makabarta, ya halitta, amma asali ana yin ta a ina ne? A gida shine asali. Shi wancan a zuwan a bisa ya halitta ne, amma asali shari'a ta karantar yin ta daga gida. A yaka ne ku? Inda za ka yawata cikin ƙasashenmu za ka ga zai yi wahala ka je ka iske inda cikin makabarta ake sallah. Zai yi wahala. Ko ba haka ba? Yawwa, mu nan ne muke da wagga al'adar, kuma hadda sakacin malamai kawai ku bar abu kaifi ɗaya. Ku ba ruwan ku, wai ku sauƙi kuke nema, inda al'umma take so haka za ku mata. Saboda Allah sai an dinga faɗin ga yadda abin yake. Eh, an ji ya halitta, amma menene asali? Ran nan ma mun karanta wagga gabar, muka ce zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wani wuri da ake kira da suna wato maqamu Jibril, inda Jibril yake sauka. Nan gurin ake kawo gawa ana mata sallah a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan a doke ta a je makabarta da ita. Kaga ko shi Annabi ba makabarta ake zuwa ba, ya je ya yi ma mutum gawar can, ba can ba yake zuwa. In ka je ya je ya yi, to akwai abin da ya sa larura aka samu, wanda za mu karanta wannan karatun a sati mai zuwa insha Allah, muna da rai da lahiya. Alaikum salam.
Malam, kabarwari bakin huɗu ne ko akwai sama?
Ya ce kabbarori a cikin sallah bakin huɗu ne ko akwai sama da huɗu? To huɗu shine ya fi shahara, ana wuce guda hudun ga mutum wanda yake babba, wanda ya yi mu musulunci wani babban aiki. Shi ana wucewa a kai shi zuwa shida ko zuwa biyar, duk ana yin haka. Annabi yana yin haka, kuma sahabbai su ma sun dinga yin haka. Domin wani ya yi sallah ga wani daga cikin sahabbai, da aka tambaye shi ya yi kabbara shi da gare shi, ya ce li'annahu badariyun, ya ji yaƙin Badar, yana da wani babban kambi na daraja, shi ya samu kame wannan kabbara guda shida ɗin. Kenan ana wuce guda huɗu, amma ba ga kowa ba. Mu yanzu ma da wuya ka samu wanda za a ma wannan kabbara guda nawa? Guda biyar ko shida. Yau kuma kai da za a ma wani abu kai, yau ka gaini kai ba abin da kai. In dai ba cin tuwo ba ne a wala Allah. Na? Ana tunatarwa? Kai wannan ba tunatarwa yau. Awa malam. Kai dai wani jan aiki ake buƙata. Oh, malam, awa kai dai Allah ya gafarta mu. Alaikum salam.
Ana shiga makabarta da takalma. An ɗauko gawa.
Akwai hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana wani mutum guda ɗaya daga cikin mutane ya shiga me yake da suna makabarta, aka ce ya sanyo wani takalmi ne mai tsada wanda yana da alamun nuna girman kai tare da shi, shi yasa Annabi ya ce ya cire takalminsa. Ba wai Annabi ya hana a shiga makabartar ba ne da takalmi, dan akwai waɗanda suke hukunta mutane cewa ba a shiga makabarta da takalmi. Tabbas hadisi ya inganta, amma aiki da shi ba dole ba ne cewa dole sai ka yi shiga makabarta ba takalmi, tunda Ana buƙatar kai da zaka shiga makabarta kan wani abu na barazana ya gitta ma. In ka iya taka ƙaya a makabarta, to dole ka tafi da takalminka, saboda shari'a ba ta so ta kai ka cutu ba. In ka iya tuntuɓe ka rasa a kaiwa ko wani abu da ya kama da haka, to ka kiyaye ka sa takalminka ka wuce. Muna da wayanda suna nan suna fatawa akan haka, ba a shiga makabarta da takalmi. Da an zo sai ka ga malam ya cire takalmin shi. Wayanda suka je karatun shi su ma suka yarda da wannan fatawar da duk su cire. Tabbas hadisi ne ingantacce, amma aka ce ɗaya ne daga cikin mutane ya zo da takalmi wanda takalmin yana da sufa ta alamun girman kai, sai aka ce ya cire ya shigo ba takalma, kenan gobe sai ya gyara. Wallahu a'lam. To alhamdulillah, Allah ka ba mu dace duniya da kiyama, ka gafarta mana da iyayen iyayenmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Wallahu a'lam.